Zan faɗa gaskiya ne akan sojoji, saboda ni na san laifin 'yan majalisu ne da sanatoci da kuma wannan tsinannun farar hular da kuke zaɓa, amma hi mataki iya hannunsu. Shi soja a ƙasansu yake jira, ko da yaushe umarni yake jira. Soja duk mai girman umarni yake jira, kuma iya fita yaƙi da ko idawo ko ba idawo ba. A yau manyan ƙasar ku suka ba da dama, suka ba da fawa, soja ba uban da yake tsoro, ko ɗan waye kai.
Ba za mu shiru ba, ba za mu daina magana ba a Najeriya har sai sanda aka kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Ku duba ku gani yadda ake treating ɗin 'yan arewa kaɗai a Najeriya, wallahi abin baya min daɗi. Tun da muka fara ɗaga wannan abin, babu wani ɗan siyasa ko wani shugaba da ya fito nuna ma ya ga abin da muke, kuma wallahi suna kallon mu. Bugu da ƙari, ko gidan jaridunmu babu wanda ya ɗauki labarin ko ya publishing ɗin shi. Abin yana matuƙar ɗaure min kai, ko gidan jaridu aikin su nuna labarin abin da ke faruwa a gari, to ga abin da ke faruwa a gari, amma duk sun ɗauke idon sun yi kamar ba su gani ba. Ku duba ku ga mutuwar Mohbad ɗin nan, shi zargi ma ake da kashe shi akai, har yanzu ba a tabbatar da cewa wani ya kashe shi ba. Amma ku duba ga da gidan jaridunmu na arewa suka ɗauka, haka na kudun ma kowa ya ɗauka yake faman yawo da shi. Duk wani motsi da wani candlelight da aka tara ake a kudu, za ga gidan jaridun suna ta faman ɗaɗɗora, suna ta faman yawo da shi, amma namu shiru. Abin yana matuƙar ɓata min rai da ake ba wani ɓangaren na Najeriya fifiko fiye da wani ɓangaren. Gobe goben nan idan Allah ya kai mu, da turanci zan yi bidiyo na, har ofisin Baba Bola Ahmed Tinubu zan tura sakona. Ina kara kira ga matasa a duk inda suke a Najeriya da mu fito, kada mu shiru. Yau an shiga jami'a an kwashe mutane, gobe kasuwa za a shiga, gata gidanku za a zo a kwashe kana zo ne. Matasan arewa, kada mu shiru, mu ƙara ƙaifi, mu ƙara ƙaimi. Wallahi idan na ga videos ɗinku suna wucewa kuna ɗaga "End insecurity, a kawo kwanciyar hankali, arewa mu farka", wallahi wani ƙaimi nake ji a jikina. Mu ma gobe insha Allah gobe za mu haɗu kwanmu da ƙwarƙwatan mu a birnin Bonn da ke Germany, za mu yi tamu zanga-zanga. Allah subhanahu wataala ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Independent ba ma yi. A daina kashe mana 'yan uwa. Arewa mun gaji. Stop killing our brothers.
We are citizens.
We are citizens.
A daina kashe mana 'yan uwa.
A daina kashe mana 'yan uwa.
Sokoto killing.
Assalamu alaikum. Ina so in yi magana game da wannan abu da ya faru ne a Kaduna. Wannan mutane da aka kashe suna maulidi, yara ƙanana. To yana da kyau ko menene na arewa mu dinga fitowa muna magana. Ko menene aka yi arewa a fito a yi magana. Kuma duk lokacin da za a nuna fushi ta kamar zanga-zangar lumana, a dinga barin mutane suna yi. Saboda wannan shiru da arewa take, shi yasa arewa ake mata komai, ko menene za a iya yi ba tare da ma an kula ba. Saboda me? An san ma an yi ba wani abu da za a yi. Dole ne mu dinga fitowa muna magana. Wannan mutane lalle lalle a biya su diyya, a biya su diyya. Kuma nan gaba irin wannan, gaskiya fi sabilillahi, ba yadda za a ce dole ne sojoji su dinga sa hankali akan duk abin da za su yi. Saboda wannan abin zai iya faruwa ga kowa, za a iya launching wannan attack din a ko ina, kowa zai iya mutuwa. So in abu ya faru da wani, mu dinga ganin kamar da kanmu ya faru, mu dinga fitowa muna magana, mu dinga fitowa muna magana. Lalle mutanen na a biya su diyya. Allah ya ji kan wanda.
Wannan shine abin da ya dace 'yan arewa kuna yi akan daidai. Haka zalika duk posting ɗin wanda kuka gani da makamancin irin wannan hope ɗin na arewa tana buƙatar tsaro da kuma fatan fita daga ƙangin da ake ciki, to kada ku tsaya wata wata, ku danna repost, sannan kuma ku sharing ɗin bidiyon, inda dama ma ku yi duet. Duk wasu masu madafun iko da kuka san suna social media.
Yes to justice! Yes to justice! Maulud killing is injustice! Is injustice! Maulud killing! Maulud killing is a genocide! Is a genocide! Arewa mu farka! Arewa mu farka! Ana ta kashe.
Kuna kallo fa, Deborah kawai musulmai suka kashe a Sokoto, ta zagi manzon Allah. Muna da hujja, muna da right a addinin mu da addinin nasu ba. Haramun ne zagin annabi. Zagin annabi hukuncin shi hukuncin kisa ne. Muka kashe ta dan ta zagi mana manzon mu ba, annabin mu. Amma ka duba gani yadda duk kiristocin ƙasar nan kowa ya fito yana zanga zanga, ba su goyi, suna goyon bayan abin da 'yar uwarsu ta yi, ba su yadda da abin da aka yi ba. Amma a kashe mana mutum 100, rai 100 rana ɗaya, har da wani abu, banda wanda suke asibiti, banda wanda ba a tantance mutuwarsu ba yanzu. Mutum 100, mutum 100, dole dalili. Isar mana, Allah ya isar wa musulunci da musulmi, Allah ya isar mana. Da haka kowa ya ji, wallahi ba za mu yafe ba, kuma wannan magana ba za mu barta ba. A Lagos an kashe mawaƙi kwanan nan, Ba a wata 2 ko 3 ba an kashe mawaƙi, sai da ai ta rikici a Lagos, an rufe gawar shi, sai da a ɗauko gawar a dawo da ita ai bincike, aka zo majalisa a tada rigima, sai da aka tsaye da majalisa na wasu mintuna aka yi shiru, wai ana jimamin mutuwar wannan mawaƙi, mutum ɗaya da aka kashe a jihar Lagos. Amma rana ɗaya a zo a kashe mana mutum 100 saboda suna musulmai, saboda suna musulmai. Da haka mu muna zargin gwamnatin tarayya ko muna zargin shugaban sojojin nan, wannan Kiristoban, tun da ba musulmi bane, dama yankin da ya fito yanki ne da suke kashe musulunci da musulmai, suke kashe mana yan uwanmu Fulani da yan uwanmu Hausawa musulmai. Da haka mun san tarihinsa ko mun san ta'addancin da yake yi. Wallahi ba za mu bar wannan ta'addancin ba, ko ba za mu bar wannan maganar ba. Dole ne kawai kowa ya sani, dole ne a gano yadda aka yi, me ya faru aka kashe waɗannan mutanen. Idan bom ɗin farko ya sauka by mistake, kila mu muku uzuri, ba a sanya aka yi sauka ba. Ya za a yi ana ɗauke gawawwaki bayan minti 30 da sako kuma wannan na farko, kuma a saka kuma saka wa mutane bom na biyu? Me ake nema da mutane? Wannan wani irin aiki ne? Me ake nema da mutane, jama'a? Talaucin da muke ciki yake damu mu, bai isa a ƙyale mu da shi ba. Yunwa da take cikin mu ba ta isa a ƙyale mu da shi ba. Kuma sai an zo an ci gaba da bibiyar mutane, ana kashe, ana kisa mutum 100 rana ɗaya. Kuna gani yanzu in kudu ne za a zauna lafiya? Akwai ya za a kashe musu wannan mutanen? In Kiristoci ne, za su bari a kashe musu mutum 100 a zauna lafiya?
Zama lahiya, masifa ta ishi ta duniya ne. Wallahi dusa muke ci tsakaninmu da ya Rasulullahi, ba ta da wani shanu an karɓe, rayuwa an karɓe. To ya za a yi da ba mu san irin su ba? Mu dai jajir suke, amma kitso har ƙasa. Ba mu san inda suke hitowa ba, sai Allah, sai ba aikin Allah, sai Sai an duka noma a lallabo a kashe ɗa namiji, namiji sai ya hau ice a harbo shi, an rasa inda za a gudu ake yi, mata gudu ƙasar Katsina.
Ba garin sa Kaduna bane?